Yanda zaka samu USDT 5.47 cikin sauƙi. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata ka natsu ka kalla tun daga farko har ƙarshen wannan bidiyon. So zan nuna maka kuma zan aje maka link a ƙasan description, inda ka danna link zai kai ka website ne da zaka yi register. After ka yi register, zaka je ka wato kana da daman ka yi inviting. In kuma baka bukatan ka yi inviting, nan take dai in kai register za a baka welcome bonus 5 USDT. So insha Allah zan nuna maka yanda za ka yi aiki a ciki, wato ka samu 5 point something a ciki, kuma idan kana wato VIP 0 kenan. So kullum kana da wato task guda 10 da zaka dinga yi kullum kullum. So idan kuma ka ga in kana da ra'ayin kai recharging a ciki, so zai fi maka sauƙi. Idan dai har kana da USDT a wallet naka, nan take zaka iya zuwa ka je kai recharging. After ka yi recharging kuma zaka yi withdraw din kuɗaɗen ka. Kaga ka samu wato idan ka saka guda 10, minimum deposit guda 10 ne. So after ka sa guda 10, zaka iya cire guda 15 point something. So kaga zaka tara kuɗi sosai da wannan. Kuma zaka iya ka buɗe wani account, nan ma ka ƙara tura guda 10, ka cire guda a 15 point something. A haka za ka yi ta yi, kai ta yi har ka tara kuɗi sosai sosai da wannan a website cikin sauƙi. Kafin mu ce kai tsaye ga wannan bidiyon, kar ka manta, idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sabon bidiyon mu da zaran mun ɗaura. Nagode. So yan uwa, bayan na aje maka link a ƙasan description, inda kana zuwa nan gurin, bayan ka danna link ɗinka kamar yadda kake gani, so zaka dan jira yi searching. After ya kawo ka nan gurin, zaka saka wato Gmail naka a nan, sai ka rubuta username a ƙasa, sai ka sa password, kai confirming password. So a ƙasan da aka rubuta wato alamar input WhatsApp number kamar yadda kake gani, zaka saka number wayanka ne na WhatsApp, saboda za su iya turo maka sako wata rana ta a WhatsApp. So kasancewar suna yin updating, za su iya turo maka sako cewa sun yi updating wannan a website. Don haka zaka je ka duba cikin sauƙi. So na farko zaka saka Gmail kamar yadda aka saba. Misali, ka sa Gmail naka kamar yadda kake gani. So wannan shine Gmail. Bayan ka saka a nan kuma zaka zo ka rubuta wato username naka kamar yadda kake gani. So misali sunanka Abba, sai ka dan sa da wayansu wato nambobi. Misali an ka bar shi haka ma is okay. So nan gurin password zaka sa kamar guda shida ne, sai kai confirming. So kamar yadda kake gani, after ka gama ka sa wato number WhatsApp naka, sai ka danna alamar a register. So kana danna alamar register, zaka jira, gashi nan successfully yayi registration. So kamar yadda kuke gani, gashi nan an bamu wato welcome bonus USDT guda 5. So ta yaya zaka je kai making? So dan uwa, zan nuna maka tun daga farko. So amma idan kana son ka yi inviting, zaka danna alamar invite, abu na farko kenan. So gashi nan ana maka bayani, zaka iya ka tsaya ka karanta in kana da time. So idan baka da time zaka wuce. So sai mu koma back. After ka dawo back kamar yadda kake gani, so idan kuma kana son ka yi recharging a ciki, zaka zo ka taba wannan alamar top up ɗin nan kamar yadda kake gani. So after ka taba, zai dan searching, sai ka shiga wato a USDT TRC20 kamar yadda kake gani. Bayan ka taba, za a baka wato wa link na address da zaka turo wannan TRC. So kamar yadda kake gani, gashin dai a haka zaka zo kai saving, kai copy. Bayan ka yi copy, sai ka je ka turo. After ka turo, nan take za su shigo. So a misali ka zo kuma bayan ka yi recharging kana son ka withdraw, nan take zaka zo ka taba alamar withdrawal. So idan ka taba withdrawal a nan gurin, zaka zo ka rubuta, sorry, zaka zo ka sa amount a nan ƙasa. So kafin mu zo mu sa amount din, sai ka je ka saita wato a wallet address naka inda zaka dinga wato withdraw. So idan zaka saita, zaka zo nan inda aka yi alamar dan alamar mutum. So a nan ne zaka zo ka duba inda aka rubuta bind to USDT address. So kamar yadda kake gani, in ka taba, zaka zo ka saka wato wallet address naka a nan, sai ka danna modify information. After ka yi haka, zaka ga successful ya hau. So bayan ka gama wannan, so ta nan ne zaka je kai withdraw. So idan kuma kana son kai making money a cikin wannan platform, so gashi nan zaka iya zuwa ka jawo ƙasa, ka tafi nan inda aka rubuta BIP 0, gashi nan kamar yadda kake gani. So sai ka taba shi kamar yadda kake gani. In ka ga dama shi zaka taba. So zai kawo kana, gashi nan kana da wato orders guda 10 free ne wannan wanda kake zaka yi wato making money da shi. So dan uwa, idan ka zo zaka ga dai kana da 5.000 ne na USDT. So don haka sai ka taba alamar start grabbing orders. So after ka taba, gashi nan zai searching, zaka gani kamar yadda kake gani. Sai ka danna alamar submit, zai dan yi wato searching. So after ya gama searching, gashi nan complete successful, sai ka koma back. So yanzu inda zaka ƙara taba start grabbing orders, zaka ga nuna Maka cewa mission ɗinka ya ƙare. So bari kuma ku gani. So kun ga the minimum amount of VIP ya ƙare. So don haka zaka koma back ne ka ɗan jira 'yan wayansu sakanni. So bayan ka je ka ɗan jira wayansu sakanni zuwa kamar saƙon 20 haka, zaka ƙara koma. A haka zaka yi ta yi. So yanzu kun ga wato USDT namu muna da 5.047 ne. So after kowane wato order zaka samu 0. Zaka samu 0.047 ne. So da haka har sai ka yi guda 10 nan a yau. Kullum za ka yi guda 10. So minimum withdraw kuma, dan uwa, guda 10 ne kawai. So da ya kai guda 10 za ka cire nan take. So idan kuma kana son ka tara abin nan da yawa bayan ka yi wannan grabbing na kullum, so misali a yau kana son ka tara har kuma ka cire abinka, so dole sai ka yi a recharging a ciki, ma'ana ka yi wato deposit. After ka yi deposit, ka sa guda 10, so kaga a USDT naka zai kama guda 15 point something abin da dai ka tara. So da haka za ka yi ka tara ka cire. After ka cire, sai ka je ka yi wato sign out. Bayan ka yi sign out ka fita, ka je ka yi wato new register, shi ma ka ƙara tarawa, sai ka tura guda 10 ka cire nan take. Kaga a kwana ɗaya za ka iya tara abin da aka ce ma za ka iya tara USDT fiye da guda 50 rana ɗaya ta cikin wannan platform. So dan uwa, na gode. Idan ka daɗin bidiyon nan, ka danna min like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Na gode, sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Yanda za ka samu USDT 5.47 cikin sauƙi. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan channel mai suna Tech Tricks. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata ka natsu ka kalla tun daga farko har ƙarshen wannan bidiyon. So zan nuna maka kuma zan aje maka link a ƙasan description, inda ka danna link zai kai ka website ne da zaka yi register. After ka yi register, zaka je ka wato kana da daman ka yi inviting. In kuma baka bukatan ka yi inviting, nan take dai in kai register za a baka welcome bonus 5 USDT. So insha Allah zan nuna maka yanda za ka yi aiki a ciki, wato ka samu 5 point something a ciki kuma idan kana wato VIP 0 kenan. So kullum kana da wato task guda 10 da zaka dinga yi kullum kullum. So idan kuma ka ga in kana da ra'ayin kai recharging a ciki, so zai fi maka sauƙi. Idan dai har kana da USDT a wallet naka, nan take zaka iya zuwa ka je kai recharging. After ka yi recharging kuma zaka yi withdraw din kuɗaɗen ka. Kaga ka samu wato idan ka saka guda 10, minimum deposit guda 10 ne. So after ka sa guda 10, zaka iya cire guda 15 point something. So kaga zaka tara kuɗi sosai da wannan. Kuma zaka iya ka buɗe wani account, nan ma ka ƙara tura guda 10, ka cire guda a 15 point something. A haka za ka yi ta yi, kai ta yi har ka tara kuɗi sosai sosai da wannan a website cikin sauƙi. Kafin mu ce kai tsaye ga wannan bidiyon, kar ka manta idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sabon bidiyon mu da zaran mun ɗaura. Nagode. So ɗan uwa, bayan na aje maka link a ƙasan description, inda kana zuwa nan gurin, bayan ka danna link ɗinka kamar yadda kake gani, so zaka dan jira ya searching. After ya kawo ka nan gurin, zaka saka wato Gmail naka a nan, sai ka rubuta username a ƙasa, sai ka sa password, kai confirming password. So a ƙasan da aka rubuta wato alamar input WhatsApp number kamar yadda kake gani, zaka saka number wayanka ne na WhatsApp, saboda za su iya turo maka sako wata rana ta a WhatsApp. So kasancewar suna yin updating, za su iya turo maka sako cewa sun yi updating wannan a website. Don haka zaka je ka duba cikin sauƙi. So na farko zaka saka Gmail kamar yadda aka saba. Misali ka sa Gmail naka kamar yadda kake gani. So wannan shine Gmail. Bayan ka saka a nan kuma zaka zo ka rubuta wato username naka kamar yadda kake gani. So misali sunanka Abba, sai ka dan sa da wayansu wato nambobi. Misali an ka bar shi haka ma is okay. So nan gurin password zaka sa kamar guda shida ne, sai kai confirming. So kamar yadda kake gani, after ka gama ka sa wato number WhatsApp naka, sai ka danna alamar a register. So kana danna alamar register, zaka jira, gashi nan successfully yayi registration. So kamar yadda kuke gani, gashi nan an bamu wato welcome bonus USDT guda 5. So ta yaya zaka je kai making? So dan uwa, zan nuna maka tun daga farko. So amma idan kana son ka yi inviting, zaka danna alamar invite, abu na farko kenan. So gashi nan ana maka bayani, zaka iya ka tsaya ka karanta in kana da time. So idan baka da time zaka wuce. So sai mu koma back. After ka dawo back kamar yadda kake gani, so idan kuma kana son ka yi recharging a ciki, zaka zo ka taba wannan alamar top up ɗin nan kamar yadda kake gani. So after ka taba, zai dan searching, sai ka shiga wato a USDT TRC20 kamar yadda kake gani. Bayan ka taba, za a baka wato wa link na address da zaka turo wannan TRC. So kamar yadda kake gani, gashin dai a haka zaka zo kai saving.
ka yi copy. Bayan ka yi copy, sai ka je ka turo. After ka turo, nan take za su shigo. So a misali ka zo kuma bayan ka yi recharging kana son ka withdraw, nan take zaka zo ka taba alamar withdrawal. So idan ka taba withdrawal a nan gurin, zaka zo ka rubuta, sorry, zaka zo ka sa amount a nan ƙasa. So kafin mu zo mu sa amount din, sai ka je ka saita wato a wallet address naka inda zaka dinga wato withdraw. So idan zaka saita, zaka zo nan inda aka yi alamar dan alamar mutum. So a nan ne zaka zo ka duba inda aka rubuta bind to USDT address. So kamar yadda kake gani, in ka taba, zaka zo ka saka wato wallet address naka a nan, sai ka danna modify information. After ka yi haka, zaka ga successful ya hau. So bayan ka gama wannan, so ta nan ne zaka je kai withdraw. So idan kuma kana son kai making money a cikin wannan platform, so gashi nan zaka iya zuwa ka jawo ƙasa, ka tafi nan inda aka rubuta VIP 0, gashi nan kamar yadda kake gani. So sai ka taba shi kamar yadda kake gani. In ka ga dama shi zaka taba. So zai kawo kana, gashi nan kana da wato orders guda 10 free ne wannan wanda kake zaka yi wato making money da shi. So dan uwa, idan ka zo zaka ga dai kana da 5.000 ne na USDT. So don haka sai ka taba alamar start grabbing orders. So after ka taba, gashi nan zai searching, zaka gani kamar yadda kake gani. Sai ka danna alamar submit, zai dan yi wato searching. So after ya gama searching, gashi nan complete successful, sai ka koma back. So yanzu inda zaka ƙara taba start grabbing orders, zaka ga nuna maka cewa mission ɗinka ya ƙare. So bari kuma ku gani. So kun ga the minimum amount of VIP ya ƙare. So don haka zaka koma back ne ka dan jira yan wayansu sakanni. So bayan ka je ka dan jira wayansu sakanni zuwa kamar saƙon 20 haka, zaka ƙara koma. A haka zaka yi ta yi. So yanzu kun ga wato USDT namu muna da 5.047 ne. So after kowane wato order zaka samu 0. Zaka samu 0.047 ne. So da haka da haka har sai ka yi guda 10 nan a yau. Kullum za ka yi guda 10. So minimum withdraw kuma, dan uwa, guda 10 ne kawai. So da ya kai guda 10 za ka cire nan take. So idan kuma kana son ka tara abin nan da yawa bayan ka yi wannan grabbing na kullum, so misali a yau kana son ka tara har kuma ka cire abinka, so dole sai ka yi a recharging a ciki, ma'ana ka yi wato deposit. After ka yi deposit, ka sa guda 10, so kaga a USDT naka zai kama guda 15 point something abin da dai ka tara. So da haka za ka yi ka tara ka cire. After ka cire, sai ka je ka yi wato sign out. Bayan ka yi sign out ka fita, ka je ka yi wato new register, shi ma ka kara tarawa, sai ka tura guda 10 ka cire nan take. Kaga a kwana ɗaya za ka iya tara abin da aka ce ma za ka iya tara USDT fiye da guda 50 rana ɗaya ta cikin wannan platform. So dan uwa, na gode. Idan ka daɗin bidiyon nan, ka danna min like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Na gode, sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Yanda za ka samu USDT 5.47 cikin sauƙi. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan channel mai suna Tech Tricks. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata ka natsu ka kalla tun daga farko har ƙarshen wannan bidiyon. So zan nuna maka kuma zan aje maka link a ƙasan description, inda ka danna link zai kai ka website ne da zaka yi register. After ka yi register, zaka je ka wato kana da daman ka yi inviting. In kuma baka bukatan ka yi inviting, nan take dai in kai register za a baka welcome bonus 5 USDT. So insha Allah zan nuna maka yanda za ka yi aiki a ciki, wato ka samu 5 point something a ciki kuma idan kana wato VIP 0 kenan. So kullum kana da wato task guda 10 da zaka dinga yi kullum kullum. So idan kuma ka ga in kana da ra'ayin kai recharging a ciki, so zai fi maka sauƙi. Idan dai har kana da USDT a wallet naka, nan take zaka iya zuwa ka je kai recharging. After ka yi recharging kuma zaka yi withdraw din kuɗaɗen ka. Kaga ka samu wato idan ka saka guda 10, minimum deposit guda 10 ne. So after ka sa guda 10, zaka iya cire guda 15 point something. So kaga zaka tara kuɗi sosai da wannan. Kuma zaka iya ka buɗe wani account, nan ma ka ƙara tura guda 10, ka cire guda a 15 point something. A haka za ka yi ta yi, kai ta yi har ka tara kuɗi sosai sosai da wannan a website cikin sauƙi. Kafin mu ce kai tsaye ga wannan bidiyon, kar ka manta idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sabon bidiyon mu da zaran mun ɗaura. Nagode. So ɗan uwa, bayan na aje maka link a ƙasan description, inda kana zuwa nan gurin, bayan ka danna link ɗinka kamar yadda kake gani, so zaka dan jira ya searching. After ya kawo ka nan gurin, zaka saka wato Gmail naka a nan, sai ka rubuta username a ƙasa, sai ka sa password, kai confirming password. So a ƙasan da aka rubuta wato alamar input WhatsApp number kamar yadda kake gani, zaka saka number wayanka ne na WhatsApp, saboda za su iya turo maka sako wata rana ta a WhatsApp. So kasancewar suna yin updating, za su iya turo maka sako cewa sun yi updating wannan a website.
Don haka zaka je ka duba cikin sauƙi. So na farko zaka saka Gmail kamar yadda aka saba. Misali, ka sa Gmail naka kamar yadda kake gani. So wannan shine Gmail. Bayan ka saka, anan kuma zaka zo ka rubuta wato username naka kamar yadda kake gani. So misali sunanka Abba, sai ka dan sa da wayansu wato nambobi. Misali an ka bar shi haka ma is okay. So nan gurin password zaka sa kamar guda shida ne, sai kai confirming. So kamar yadda kake gani, after ka gama ka sa wato number WhatsApp naka, sai ka danna alamar a register. So kana danna alamar register, zaka jira. Gashi nan successfully yayi registration. So kamar yadda kuke gani, gashi nan an bamu wato welcome bonus USDT guda 5. So ta yaya zaka je kai making? So dan uwa, zan nuna maka tun daga farko. So amma idan kana son ka yi inviting, zaka danna alamar invite, abu na farko kenan. So gashi nan ana maka bayani, zaka iya ka tsaya ka karanta in kana da time. So idan baka da time, zaka wuce. So sai mu koma back. After ka dawo back, kamar yadda kake gani, so idan kuma kana son ka yi recharging a ciki, zaka zo ka taba wannan alamar top up ɗin nan kamar yadda kake gani. So after ka taba, zai dan searching, sai ka shiga wato a USDT TRC20 kamar yadda kake gani. Bayan ka taba, za a baka wato wa link na address da zaka turo wannan TRC. So kamar yadda kake gani, gashin dai a haka zaka zo kai saving, kai copy. Bayan ka yi copy, sai ka je ka turo. After ka turo, nan take za su shigo. So a misali ka zo kuma bayan ka yi recharging kana son ka withdraw, nan take zaka zo ka taba alamar withdrawal. So idan ka taba withdrawal, a nan gurin zaka zo ka rubuta, sorry, zaka zo ka sa amount a nan ƙasa. So kafin mu zo mu sa amount din, sai ka je ka saita wato a wallet address naka inda zaka dinga wato withdraw. So idan zaka saita, zaka zo nan inda aka yi alamar dan alamar mutum. So a nan ne zaka zo ka duba inda aka rubuta bind to USDT address. So kamar yadda kake gani, in ka taba, zaka zo ka saka wato wallet address naka a nan, sai ka danna modify information. After ka yi haka, zaka ga successful ya hau. So bayan ka gama wannan, so ta nan ne zaka je kai withdraw. So idan kuma kana son kai making money a cikin wannan platform, so gashi nan zaka iya zuwa ka jawo ƙasa, ka tafi nan inda aka rubuta VIP 0, gashi nan kamar yadda kake gani. So sai ka taba shi kamar yadda kake gani. In ka ga dama shi zaka taba. So zai kawo kana, gashi nan kana da wato orders guda 10 free ne wannan wanda kake zaka yi wato making money da shi. So dan uwa, idan ka zo zaka ga dai kana da 5.000 ne na USDT. So don haka sai ka taba alamar start grabbing orders. So after ka taba, gashi nan zai searching, zaka gani kamar yadda kake gani. Sai ka danna alamar submit, zai dan yi wato searching. So after ya gama searching, gashi nan complete successful, sai ka koma back. So yanzu inda zaka ƙara taba start grabbing orders, zaka ga nuna maka cewa mission ɗinka ya ƙare. So bari kuma ku gani. So kun ga the minimum amount of VIP ya ƙare. So don haka zaka koma back ne ka dan jira yan wayansu sakanni. So bayan ka je ka dan jira wayansu sakanni zuwa kamar saƙon 20 haka, zaka ƙara koma. A haka zaka yi ta yi. So yanzu kun ga wato USDT namu muna da 5.047 ne. So after kowane wato order zaka samu 0. Zaka samu 0.047 ne. So da haka da haka har sai ka yi guda 10 nan a yau. Kullum za ka yi guda 10. So minimum withdraw kuma, dan uwa, guda 10 ne kawai. So da ya kai guda 10, za ka cire nan take. So idan kuma kana son ka tara abin nan da yawa bayan ka yi wannan grabbing na kullum, so misali a yau kana son ka tara har kuma ka cire abinka, so dole sai ka yi a recharging a ciki, ma'ana ka yi wato deposit. After ka yi deposit, ka sa guda 10, so kaga a USDT naka zai kama guda 15 point something abin da dai ka tara. So da haka za ka yi ka tara ka cire. After ka cire, sai ka je ka yi wato sign out. Bayan ka yi sign out ka fita, ka je ka yi wato new register, shi ma ka kara tarawa, sai ka tura guda 10 ka cire nan take. Kaga a kwana ɗaya za ka iya tara abin da aka ce ma za ka iya tara USDT fiye da guda 50 rana ɗaya ta cikin wannan platform. So dan uwa, na gode. Idan ka daɗin bidiyon nan, ka danna min like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Na gode, sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Yanda za ka samu USDT 5.47 cikin sauƙi. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan channel mai suna Tech Tricks. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata ka natsu ka kalla tun daga farko har ƙarshen wannan bidiyon. So zan nuna maka kuma zan aje maka link a ƙasan description, inda ka danna link zai kai ka website ne da zaka yi register. After ka yi register, zaka je ka wato kana da daman ka yi inviting. In kuma baka bukatan ka yi inviting, nan take dai in kai register za a baka welcome bonus 5 USDT. So insha Allah zan nuna maka yanda za ka yi aiki a ciki, wato ka samu 5 point something a ciki. Kuma idan kana wato VIP 0 kenan. So kullum kana da wato task guda 10 da zaka dinga yi kullum kullum. So idan kuma ka ga in kana da ra'ayin kai recharging a ciki, so zai fi maka sauƙi. Idan dai har kana da USDT a wallet naka, nan take zaka iya zuwa ka je kai recharging. After ka yi recharging kuma zaka yi withdraw din kuɗaɗen ka. Kaga ka samu wato idan ka saka guda 10, minimum deposit guda 10 ne. So after ka sa guda 10, zaka iya cire guda 15 point something. So kaga zaka tara kuɗi sosai da wannan. Kuma zaka iya ka buɗe wani account, nan ma ka ƙara tura guda 10, ka cire guda a 15 point something. A haka za ka yi ta yi, kai ta yi har ka tara kuɗi sosai sosai da wannan a website cikin sauƙi. Kafin mu ce kai tsaye ga wannan bidiyon, kar ka manta idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sabon bidiyon mu da zaran mun ɗaura. Nagode. So ɗan uwa, bayan na aje maka link a ƙasan description, inda kana zuwa nan gurin, bayan ka danna link ɗinka kamar yadda kake gani, so zaka dan jira ya searching. After ya kawo ka nan gurin, zaka saka wato Gmail naka a nan, sai ka rubuta username a ƙasa, sai ka sa password, kai confirming password. So a ƙasan da aka rubuta wato alamar input WhatsApp number kamar yadda kake gani, zaka saka number wayanka ne na WhatsApp, saboda za su iya turo maka sako wata rana ta a WhatsApp. So kasancewar suna yin updating, za su iya turo maka sako cewa sun yi updating wannan a website. Don haka zaka je ka duba cikin sauƙi. So na farko zaka saka Gmail kamar yadda aka saba. Misali ka sa Gmail naka kamar yadda kake gani. So wannan shine Gmail. Bayan ka saka a nan kuma zaka zo ka rubuta wato username naka kamar yadda kake gani. So misali sunanka Abba, sai ka dan sa da wayansu wato nambobi. Misali an ka bar shi haka ma is okay. So nan gurin password zaka sa kamar guda shida ne, sai kai confirming. So kamar yadda kake gani, after ka gama ka sa wato number WhatsApp naka, sai ka danna alamar a register. So kana danna alamar register, zaka jira, gashi nan successfully yayi registration. So kamar yadda kuke gani, gashi nan an bamu wato welcome bonus USDT guda 5. So ta yaya zaka je kai making? So dan uwa, zan nuna maka tun daga farko. So amma idan kana son ka yi inviting, zaka danna alamar invite, abu na farko kenan. So gashi nan ana maka bayani, zaka iya ka tsaya ka karanta in kana da time. So idan baka da time zaka wuce. So sai mu koma back. After ka dawo back kamar yadda kake gani, so idan kuma kana son ka yi recharging a ciki, zaka zo ka taba wannan alamar top up ɗin nan kamar yadda kake gani. So after ka taba, zai dan searching, sai ka shiga wato a USDT TRC20 kamar yadda kake gani. Bayan ka taba, za a baka wato wa link na address da zaka turo wannan TRC. So kamar yadda kake gani, gashin dai a haka zaka zo kai saving, kai copy. Bayan ka yi copy, sai ka je ka turo. After ka turo, nan take za su shigo. So a misali ka zo kuma bayan ka yi recharging kana son ka withdraw, nan take zaka zo ka taba alamar withdrawal. So idan ka taba withdrawal a nan gurin, zaka zo ka rubuta, sorry, zaka zo ka sa amount a nan ƙasa. So kafin mu zo mu sa amount din, sai ka je ka saita wato a wallet address naka inda zaka dinga wato withdraw. So idan zaka saita, zaka zo nan inda aka yi alamar dan alamar mutum. So a nan ne zaka zo ka duba inda aka rubuta bind to USDT address. So kamar yadda kake gani, in ka taba, zaka zo ka saka wato wallet address naka a nan, sai ka danna modify information. After ka yi haka, zaka ga successful ya hau. So bayan ka gama wannan, so ta nan ne zaka je kai withdraw. So idan kuma kana son kai making money a cikin wannan platform, so gashi nan zaka iya zuwa ka jawo ƙasa, ka tafi nan inda aka rubuta VIP 0, gashi nan kamar yadda kake gani. So sai ka taba shi kamar yadda kake gani. In ka ga dama shi zaka taba. So zai kawo kana, gashi nan kana da wato orders guda 10 free ne wannan wanda kake zaka yi wato making money da shi. So dan uwa, idan ka zo zaka ga dai kana da 5.000 ne na USDT. So don haka sai ka taba alamar start grabbing orders. So after ka taba, gashi nan zai searching, zaka gani kamar yadda kake gani. Sai ka danna alamar submit, zai dan yi wato searching. So after ya gama searching, gashi nan complete successful, sai ka koma back. So yanzu inda zaka ƙara taba start grabbing orders, zaka ga nuna maka cewa mission ɗinka ya ƙare. So bari kuma ku gani. So kun ga the minimum amount of VIP ya ƙare. So don haka zaka koma back ne ka dan jira yan wayansu sakanni. So bayan ka je ka dan jira wayansu sakanni zuwa kamar saƙon 20 haka, zaka ƙara koma. A haka zaka yi ta yi. So yanzu kun ga wato USDT namu muna da 5.047 ne. So after kowane wato order zaka samu 0. Zaka samu 0.047 ne. So da haka da haka har sai ka yi guda 10 nan a yau. Kullum za ka yi guda 10. So minimum withdraw kuma, dan uwa, guda 10 ne kawai. So da ya kai guda 10 za ka cire nan take. So idan kuma kana son ka tara abin nan da yawa bayan ka yi wannan grabbing na kullum, so misali a yau kana son ka tara har kuma ka cire abinka, so dole sai ka yi a recharging a ciki, ma'ana ka yi wato deposit. After ka yi deposit, ka sa guda 10, so kaga a USDT naka zai kama guda 15 point something.
Abin da dai ka tara. So da haka za ka yi ka tara ka cire. After ka cire, sai ka je ka yi wato sign out. Bayan ka yi sign out ka fita, ka je ka yi wato new register, shi ma ka ƙara tarawa, sai ka tura guda 10 ka cire. Nan take kaga a kwana ɗaya za ka iya tara abin da aka ce ma za ka iya tara USDT fiye da guda 50 rana ɗaya ta cikin wannan platform. So dan uwa, na gode. Idan ka daɗin bidiyon nan, ka danna min like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Na gode, sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Yanda za ka samu USDT 5.47 cikin sauƙi. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan channel mai suna Tech Tricks. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata ka natsu ka kalla tun daga farko har ƙarshen wannan bidiyon. So zan nuna maka kuma zan aje maka link a ƙasan description, inda ka danna link zai kai ka website ne da zaka yi register. After ka yi register, zaka je ka wato kana da daman ka yi inviting. In kuma baka bukatan ka yi inviting, nan take dai in kai register za a baka welcome bonus 5 USDT. So insha Allah zan nuna maka yanda za ka yi aiki a ciki, wato ka samu 5 point something a ciki kuma idan kana wato VIP 0 kenan. So kullum kana da wato task guda 10 da zaka dinga yi kullum kullum. So idan kuma ka ga in kana da ra'ayin kai recharging a ciki, so zai fi maka sauƙi. Idan dai har kana da USDT a wallet naka, nan take zaka iya zuwa ka je kai recharging. After ka yi recharging kuma zaka yi withdraw din kuɗaɗen ka. Kaga ka samu wato idan ka saka guda 10, minimum deposit guda 10 ne. So after ka sa guda 10, zaka iya cire guda 15 point something. So kaga zaka tara kuɗi sosai da wannan. Kuma zaka iya ka buɗe wani account, nan ma ka ƙara tura guda 10, ka cire guda a 15 point something. A haka za ka yi ta yi, kai ta yi har ka tara kuɗi sosai sosai da wannan a website cikin sauƙi. Kafin mu ce kai tsaye ga wannan bidiyon, kar ka manta idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sabon bidiyon mu da zaran mun ɗaura. Nagode. So ɗan uwa, bayan na aje maka link a ƙasan description, inda kana zuwa nan gurin, bayan ka danna link ɗinka kamar yadda kake gani, so zaka dan jira ya searching. After ya kawo ka nan gurin, zaka saka wato Gmail naka a nan, sai ka rubuta username a ƙasa, sai ka sa password, kai confirming password. So a ƙasan da aka rubuta wato alamar input WhatsApp number kamar yadda kake gani, zaka saka number wayanka ne na WhatsApp, saboda za su iya turo maka sako wata rana ta a WhatsApp. So kasancewar suna yin updating, za su iya turo maka sako cewa sun yi updating wannan a website. Don haka zaka je ka duba cikin sauƙi. So na farko zaka saka Gmail kamar yadda aka saba. Misali ka sa Gmail naka kamar yadda kake gani. So wannan shine Gmail. Bayan ka saka a nan kuma zaka zo ka rubuta wato username naka kamar yadda kake gani. So misali sunanka Abba, sai ka dan sa da wayansu wato nambobi. Misali an ka bar shi haka ma is okay. So nan gurin password zaka sa kamar guda shida ne, sai kai confirming. So kamar yadda kake gani, after ka gama ka sa wato number WhatsApp naka, sai ka danna alamar a register. So kana danna alamar register, zaka jira, gashi nan successfully yayi registration. So kamar yadda kuke gani, gashi nan an bamu wato welcome bonus USDT guda 5. So ta yaya zaka je kai making? So dan uwa, zan nuna maka tun daga farko. So amma idan kana son ka yi inviting, zaka danna alamar invite, abu na farko kenan. So gashi nan ana maka bayani, zaka iya ka tsaya ka karanta in kana da time. So idan baka da time zaka wuce. So sai mu koma back. After ka dawo back kamar yadda kake gani, so idan kuma kana son ka yi recharging a ciki, zaka zo ka taba wannan alamar top up ɗin nan kamar yadda kake gani. So after ka taba, zai dan searching, sai ka shiga wato a USDT TRC20 kamar yadda kake gani. Bayan ka taba, za a baka wato wa link na address da zaka turo wannan TRC. So kamar yadda kake gani, gashin dai a haka zaka zo kai saving, kai copy. Bayan ka yi copy, sai ka je ka turo. After ka turo, nan take za su shigo. So a misali ka zo kuma bayan ka yi recharging kana son ka withdraw, nan take zaka zo ka taba alamar withdrawal. So idan ka taba withdrawal a nan gurin, zaka zo ka rubuta, sorry, zaka zo ka sa amount a nan ƙasa. So kafin mu zo mu sa amount din, sai ka je ka saita wato a wallet address naka inda zaka dinga wato withdraw. So idan zaka saita, zaka zo nan inda aka yi alamar dan alamar mutum. So a nan ne zaka zo ka duba inda aka rubuta bind to USDT address. So kamar yadda kake gani, in ka taba, zaka zo ka saka wato wallet address naka a nan, sai ka danna modify information. After ka yi haka, zaka ga successful ya hau. So bayan ka gama wannan, so ta nan ne zaka je kai withdraw. So idan kuma kana son kai making money a cikin wannan platform, so gashi nan zaka iya zuwa ka jawo ƙasa, ka tafi nan inda aka rubuta BIP 0, gashi nan kamar yadda kake gani. So So sai ka taba shi kamar yadda kake gani. In ka ga dama shi zaka taba. So zai kawo kana, gashi nan kana da wato orders guda 10 free ne wannan wanda kake zaka yi wato making money da shi. So dan uwa, idan ka zo zaka ga dai kana da 5.000 ne na USDT. So don haka sai ka taba alamar start grabbing orders. So after ka taba, gashi nan zai searching, zaka gani kamar yadda kake gani. Sai ka danna alamar submit, zai dan yi wato searching. So after ya gama searching, gashi nan complete successful, sai ka koma back. So yanzu inda zaka ƙara taba start grabbing orders, zaka ga nuna maka cewa mission ɗinka ya ƙare. So bari kuma ku gani. So kun ga the minimum amount of VIP ya ƙare. So don haka zaka koma back ne ka dan jira yan wayansu sakanni. So bayan ka je ka dan jira wayansu sakanni zuwa kamar saƙon 20 haka, zaka ƙara koma. A haka zaka yi ta yi. So yanzu kun ga wato USDT namu muna da 5.047 ne. So after kowane wato order zaka samu 0. Zaka samu 0.047 ne. So da haka har sai ka yi guda 10 nan a yau, kullum za ka yi guda 10. So minimum withdraw kuma, dan uwa, guda 10 ne kawai. So da ya kai guda 10 za ka cire nan take. So idan kuma kana son ka tara abin nan da yawa bayan ka yi wannan grabbing na kullum, so misali a yau kana son ka tara har kuma ka cire abinka, so dole sai ka yi a recharging a ciki, ma'ana ka yi wato deposit. After ka yi deposit, ka sa guda 10, so kaga a USDT naka zai kama guda 15 point something abin da dai ka tara. So da haka za ka yi ka tara ka cire. After ka cire, sai ka je ka yi wato sign out. Bayan ka yi sign out ka fita, ka je ka yi wato new register, shi ma ka kara tarawa, sai ka tura guda 10 ka cire nan take. Kaga a kwana ɗaya za ka iya tara abin da aka ce ma za ka iya tara USDT fiye da guda 50 rana ɗaya ta cikin wannan platform. So dan uwa, na gode. Idan ka daɗin bidiyon nan, ka danna min like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Na gode, sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Yanda za ka samu USDT 5.47 cikin sauƙi. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata ka natsu ka kalla tun daga farko har ƙarshen wannan bidiyon. So zan nuna maka kuma zan aje maka link a ƙasan description, inda ka danna link zai kai ka website ne da zaka yi register. After ka yi register, zaka je ka wato kana da daman ka yi inviting. In kuma baka bukatan ka yi inviting, nan take dai in kai register za a baka welcome bonus 5 USDT. So insha Allah zan nuna maka yanda za ka yi aiki a ciki, wato ka samu 5 point something a ciki kuma idan kana wato VIP 0 kenan. So kullum kana da wato task guda 10 da zaka dinga yi kullum kullum. So idan kuma ka ga in kana da ra'ayin kai recharging a ciki, so zai fi maka sauƙi. Idan dai har kana da USDT a wallet naka, nan take zaka iya zuwa ka je kai recharging. After ka yi recharging kuma zaka yi withdraw din kuɗaɗen ka. Kaga ka samu wato idan ka saka guda 10, minimum deposit guda 10 ne. So after ka sa guda 10, zaka iya cire guda 15 point something. So kaga zaka tara kuɗi sosai da wannan. Kuma zaka iya ka buɗe wani account, nan ma ka ƙara tura guda 10, ka cire guda a 15 point something. A haka za ka yi ta yi, kai ta yi har ka tara kuɗi sosai sosai da wannan a website cikin sauƙi. Kafin mu ce kai tsaye ga wannan bidiyon, kar ka manta idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sabon bidiyon mu da zaran mun ɗaura. Nagode. So ɗan uwa, bayan na aje maka link a ƙasan description, inda kana zuwa nan gurin, bayan ka danna link ɗinka kamar yadda kake gani, so zaka dan jira yi searching. After ya kawo ka nan gurin, zaka saka wato Gmail naka a nan, sai ka rubuta username a ƙasa, sai ka sa password, kai confirming password. So a ƙasan da aka rubuta wato alamar input WhatsApp number kamar yadda kake gani, zaka saka number wayanka ne na WhatsApp, saboda za su iya turo maka sako wata rana ta a WhatsApp. So kasancewar suna yin updating, za su iya turo maka sako cewa sun yi updating wannan a website. Don haka zaka je ka duba cikin sauƙi. So na farko zaka saka Gmail kamar yadda aka saba. Misali ka sa Gmail naka kamar yadda kake gani. So wannan shine Gmail. Bayan ka saka a nan kuma zaka zo ka rubuta wato username naka kamar yadda kake gani. So misali sunanka Abba, sai ka dan sa da wayansu wato nambobi. Misali an ka bar shi haka ma is okay. So nan gurin password zaka sa kamar guda shida ne, sai kai confirming. So kamar yadda kake gani, after ka gama ka sa wato number WhatsApp naka, sai ka danna alamar a register. So kana danna alamar register, zaka jira, gashi nan successfully yayi registration. So kamar yadda kuke gani, gashi nan an bamu wato welcome bonus USDT guda 5. So ta yaya zaka je kai making? So dan uwa, zan nuna maka tun daga farko. So amma idan kana son ka yi inviting, zaka danna alamar invite, abu na farko kenan. So gashi nan ana maka bayani, zaka iya ka tsaya ka karanta in kana da time. So idan baka da time zaka wuce. So sai mu koma back.
After ka dawo back kamar yadda kake gani, so idan kuma kana son ka yi recharging a ciki, zaka zo ka taba wannan alamar top up ɗin nan kamar yadda kake gani. So after ka taba, zai dan searching, sai ka shiga wato a USDT TRC20 kamar yadda kake gani. Bayan ka taba, za a baka wato wa link na address da zaka turo wannan TRC. So kamar yadda kake gani, gashin dai a haka zaka zo kai saving, kai copy. Bayan ka yi copy, sai ka je ka turo. After ka turo, nan take za su shigo. So a misali ka zo kuma bayan ka yi recharging kana son ka withdraw, nan take zaka zo ka taba alamar withdrawal. So idan ka taba withdrawal a nan gurin, zaka zo ka rubuta, sorry, zaka zo ka sa amount a nan ƙasa. So kafin mu zo mu sa amount din, sai ka je ka saita wato a wallet address naka inda zaka dinga wato withdraw. So idan zaka saita, zaka zo nan inda aka yi alamar dan alamar mutum. So a nan ne zaka zo ka duba inda aka rubuta bind to USDT address. So kamar yadda kake gani, in ka taba, zaka zo ka saka wato wallet address naka a nan, sai ka danna modify information. After ka yi haka, zaka ga successful ya hau. So bayan ka gama wannan, so ta nan ne zaka je kai withdraw. So idan kuma kana son kai making money a cikin wannan platform, so gashi nan zaka iya zuwa ka jawo kasa, ka tafi nan inda aka rubuta VIP 0, gashi nan kamar yadda kake gani. So sai ka taba shi kamar yadda kake gani. In ka ga dama shi zaka taba. So zai kawo kana, gashi nan kana da wato orders guda 10 free ne wannan wanda kake zaka yi wato making money da shi. So dan uwa, idan ka zo zaka ga dai kana da 5.000 ne na USDT. So don haka sai ka taba alamar start grabbing orders. So after ka taba, gashi nan zai searching, zaka gani kamar yadda kake gani. Sai ka danna alamar submit, zai dan yi wato searching. So after ya gama searching, gashi nan complete successful, sai ka koma back. So yanzu da zaka ƙara taba start grabbing orders, zaka ga nuna maka cewa mission ɗinka ya ƙare. So bari kuma ku gani. So kun ga the minimum amount of VIP ya ƙare. So don haka zaka koma back ne ka dan jira yan wayansu sakanni. So bayan ka je ka dan jira wayansu sakanni zuwa kamar sakan 20 haka, zaka ƙara koma. A haka zaka yi ta yi. So yanzu kun ga wato USDT namu muna da 5.047 ne. So after kowane wato order zaka samu 0. Zaka samu 0.047 ne. So da haka da haka har sai ka yi guda 10 nan a yau. Kullum za ka yi guda 10. So minimum withdraw kuma, dan uwa, guda 10 ne kawai. So da ya kai guda 10 za ka cire nan take. So idan kuma kana son ka tara abin nan da yawa bayan ka yi wannan grabbing na kullum, so misali a yau kana son ka tara har kuma ka cire abinka, so dole sai ka yi a recharging a ciki, ma'ana ka yi wato deposit. After ka yi deposit, ka sa guda 10, so kaga a USDT naka zai kama guda 15 point something abin da dai ka tara. So da haka za ka yi ka tara ka cire. After ka cire, sai ka je ka yi wato sign out. Bayan ka yi sign out ka fita, ka je ka yi wato new register, shi ma ka kara tarawa, sai ka tura guda 10 ka cire nan take. Kaga a kwana ɗaya za ka iya tara abin da aka ce ma za ka iya tara USDT fiye da guda 50 rana ɗaya ta cikin wannan platform. So dan uwa, na gode. Idan ka daɗin bidiyon nan, ka danna min like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Na gode, sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Yanda za ka samu USDT 5.47 cikin sauƙi. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata ka natsu ka kalla tun daga farko har ƙarshen wannan bidiyon. So zan nuna maka kuma zan aje maka link a ƙasan description, inda ka danna link zai kai ka website ne da zaka yi register. After ka yi register, zaka je ka wato kana da daman ka yi inviting. In kuma baka bukatan ka yi inviting, nan take dai in kai register za a baka welcome bonus 5 USDT. So insha Allah zan nuna maka yanda za ka yi aiki a ciki, wato ka samu 5 point something a ciki kuma idan kana wato VIP 0 kenan. So kullum kana da wato task guda 10 da zaka dinga yi kullum kullum. So idan kuma ka ga in kana da ra'ayin kai recharging a ciki, so zai fi maka sauƙi. Idan dai har kana da USDT a wallet naka, nan take zaka iya zuwa ka je kai recharging. After ka yi recharging kuma zaka yi withdraw din kuɗaɗen ka. Kaga ka samu wato idan ka saka guda 10, minimum deposit guda 10 ne. So after ka sa guda 10, zaka iya cire guda 15 point something. So kaga zaka tara kuɗi sosai da wannan. Kuma zaka iya ka buɗe wani account, nan ma ka ƙara tura guda 10, ka cire guda a 15 point something. A haka za ka yi ta yi, kai ta yi har ka tara kuɗi sosai sosai da wannan a website cikin sauƙi. Kafin mu ce kai tsaye ga wannan bidiyon, kar ka manta idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sabon bidiyon mu da zaran mun ɗaura. Nagode.
So ɗan uwa, bayan na aje maka link a ƙasan description, inda kana zuwa nan gurin, bayan ka danna link ɗinka kamar yadda kake gani, so zaka dan jira ya searching. After ya kawo ka nan gurin, zaka saka wato Gmail naka a nan, sai ka rubuta username a ƙasa, sai ka sa password, kai confirming password. So a ƙasan da aka rubuta wato alamar input WhatsApp number kamar yadda kake gani, zaka saka number wayanka ne na WhatsApp, saboda za su iya turo maka sako wata rana ta a WhatsApp. So kasancewar suna yin updating, za su iya turo maka sako cewa sun yi updating wannan a website. Don haka zaka je ka duba cikin sauƙi. So na farko zaka saka Gmail kamar yadda aka saba. Misali, ka sa Gmail naka kamar yadda kake gani. So wannan shine Gmail. Bayan ka saka a nan kuma, zaka zo ka rubuta wato username naka kamar yadda kake gani. So misali sunanka Abba, sai ka dan sa da wayansu wato lambobi. Misali an ka bar shi haka ma is okay. So nan gurin password zaka sa kamar guda shida ne, sai kai confirming. So kamar yadda kake gani, after ka gama ka sa wato number WhatsApp naka, sai ka danna alamar a register. So kana danna alamar register, zaka jira, gashi nan successfully yayi registration. So kamar yadda kuke gani, gashi nan an bamu wato welcome bonus USDT guda 5. So ta yaya zaka je kai making? So dan uwa, zan nuna maka tun daga farko. So amma idan kana son ka yi inviting, zaka danna alamar invite, abu na farko kenan. So gashi nan ana maka bayani, zaka iya ka tsaya ka karanta in kana da time. So idan baka da time, zaka wuce. So sai mu koma back. After ka dawo back kamar yadda kake gani, so idan kuma kana son ka yi recharging a ciki, zaka zo ka taba wannan alamar top up ɗin nan kamar yadda kake gani. So after ka taba, zai dan searching, sai ka shiga wato a USDT TRC20 kamar yadda kake gani. Bayan ka taba, za a baka wato wa link na address da zaka turo wannan TRC. So kamar yadda kake gani, gashin dai a haka zaka zo kai saving, kai copy. Bayan ka yi copy, sai ka je ka turo. After ka turo, nan take za su shigo. So a misali ka zo kuma bayan ka yi recharging kana son ka withdraw, nan take zaka zo ka taba alamar withdrawal. So idan ka taba withdrawal a nan gurin, zaka zo ka rubuta, sorry, zaka zo ka sa amount a nan ƙasa. So kafin mu zo mu sa amount din, sai ka je ka saita wato a wallet address naka inda zaka dinga wato withdraw. So idan zaka saita, zaka zo nan inda aka yi alamar dan alamar mutum. So a nan ne zaka zo ka duba inda aka rubuta bind to USDT address. So kamar yadda kake gani, in ka taba, zaka zo ka saka wato wallet address naka a nan, sai ka danna modify information. After ka yi haka, zaka ga successful ya hau. So bayan ka gama wannan, so ta nan ne zaka je kai withdraw. So idan kuma kana son kai making money a cikin wannan platform, so gashi nan zaka iya zuwa ka jawo ƙasa, ka tafi nan inda aka rubuta VIP 0, gashi nan kamar yadda kake gani. So sai ka taba shi kamar yadda kake gani. In ka ga dama shi zaka taba. So zai kawo kana, gashi nan kana da wato orders guda 10 free ne wannan wanda kake zaka yi wato making money da shi. So dan uwa, idan ka zo zaka ga dai kana da 5.000 ne na USDT. So don haka sai ka taba alamar start grabbing orders. So after ka taba, gashi nan zai searching, zaka gani kamar yadda kake gani. Sai ka danna alamar submit, zai dan yi wato searching. So after ya gama searching, gashi nan complete successful, sai ka koma back. So yanzu inda zaka ƙara taba start grabbing orders, zaka ga nuna maka cewa mission ɗinka ya ƙare. So bari kuma ku gani. So kun ga the minimum amount of VIP ya ƙare. So don haka zaka koma back ne ka dan jira yan wayansu sakanni. So bayan ka je ka dan jira wayansu sakanni zuwa kamar saƙon 20 haka, zaka ƙara koma. A haka zaka yi ta yi. So yanzu kun ga wato USDT namu muna da 5.047 ne. So after kowane wato order zaka samu 0. Zaka samu 0.047 ne. So da haka da haka har sai ka yi guda 10 nan a yau. Kullum za ka yi guda 10. So minimum withdraw kuma, dan uwa, guda 10 ne kawai. So da ya kai guda 10, za ka cire nan take. So idan kuma kana son ka tara abin nan da yawa bayan ka yi wannan grabbing na kullum, so misali a yau kana son ka tara har kuma ka cire abinka, so dole sai ka yi a recharging a ciki, ma'ana ka yi wato deposit. After ka yi deposit, ka sa guda 10, so kaga a USDT naka zai kama guda 15 point something abin da dai ka tara. So da haka za ka yi ka tara ka cire. After ka cire, sai ka je ka yi wato sign out. Bayan ka yi sign out ka fita, ka je ka yi wato new register, shi ma ka kara tarawa, sai ka tura guda 10 ka cire nan take. Kaga a kwana ɗaya za ka iya tara abin da aka ce ma za ka iya tara USDT fiye da guda 50 rana ɗaya ta cikin wannan platform. So dan uwa, na gode. Idan ka daɗin bidiyon nan, ka danna min like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Na gode, sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Yanda za ka samu USDT 5.47 cikin sauƙi. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barkamu da sake saduwa a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matukar muhimmanci da ya kamata ka natsu ka kalla tun daga farko har karken wannan bidiyon. So zan nuna maka kuma zan aje maka link a kasan description, inda ka danna link zai kai ka website ne da zaka yi register. After ka yi register, zaka je ka wato kana da daman ka yi inviting. In kuma baka bukatan ka yi inviting, nan take dai in kai register za a baka welcome bonus 5 USDT. So insha Allah zan nuna maka yanda za ka yi aiki a ciki, wato ka samu 5 point something a ciki. Kuma idan kana wato VIP 0 kenan, so kullum kana da wato task guda 10 da zaka dinga yi kullum kullum. So idan kuma ka ga in kana da ra'ayin kai recharging a ciki, so zai fi maka sauki. Idan dai har kana da USDT a wallet naka, nan take zaka iya zuwa ka je kai recharging. After ka yi recharging kuma zaka yi withdraw din kuɗaɗen ka. Kaga ka samu wato idan ka saka guda 10, minimum deposit guda 10 ne. So after ka sa guda 10, zaka iya cire guda 15 point something. So kaga zaka tara kuɗi sosai da wannan. Kuma zaka iya ka buɗe wani account, nan ma ka ƙara tura guda 10, ka cire guda a 15 point something. A haka za ka yi ta yi, kai ta yi har ka tara kuɗi sosai sosai da wannan a website cikin sauƙi. Kafin mu ce kai tsaye ga wannan bidiyon, kar ka manta idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sabon bidiyon mu da zaran mun ɗaura. Nagode. So yan uwa, bayan na aje maka link a kasan description, inda kana zuwa nan gurin, bayan ka danna link ɗinka kamar yadda kake gani, so zaka dan jira yi searching. After ya kawo ka nan gurin, zaka saka wato Gmail naka a nan, sai ka rubuta username a ƙasa, sai ka sa password, kai confirming password. So a ƙasan da aka rubuta wato alamar input WhatsApp number kamar yadda kake gani, zaka saka number wayanka ne na WhatsApp, saboda za su iya turo maka sako wata rana ta a WhatsApp. So kasancewar suna yin updating, za su iya turo maka sako cewa sun yi updating wannan a website. Don haka zaka je ka duba cikin sauki. So na farko zaka saka Gmail kamar yadda aka saba. Misali ka sa Gmail naka kamar yadda kake gani. So wannan shine Gmail. Bayan ka saka a nan kuma zaka zo ka rubuta wato username naka kamar yadda kake gani. So misali sunanka Abba, sai ka dan sa da wayansu wato nambobi. Misali an ka bar shi haka ma is okay. So nan gurin password zaka sa kamar guda shida ne, sai kai confirming. So kamar yadda kake gani, after ka gama ka sa wato number WhatsApp naka, sai ka danna alamar a register. So kana danna alamar register, zaka jira, gashi nan successfully yayi registration. So kamar yadda kuke gani, gashi nan an bamu wato welcome bonus USDT guda 5. So ta yaya zaka je kai making? So dan uwa, zan nuna maka tun daga farko. So amma idan kana son ka yi inviting, zaka danna alamar invite, abu na farko kenan. So gashi nan ana maka bayani, zaka iya ka tsaya ka karanta in kana da time. So idan baka da time zaka wuce. So sai mu koma back. After ka dawo back kamar yadda kake gani, so idan kuma kana son ka yi recharging a ciki, zaka zo ka taba wannan alamar top up ɗin nan kamar yadda kake gani. So after ka taba, zai dan searching, sai ka shiga wato a USDT TRC20 kamar yadda kake gani. Bayan ka taba, za a baka wato wa link na address da zaka turo wannan TRC. So kamar yadda kake gani, gashin dai a haka zaka zo kai saving, kai copy. Bayan ka yi copy, sai ka je ka turo. After ka turo, nan take za su shigo. So a misali ka zo kuma bayan ka yi recharging kana son ka withdraw, nan take zaka zo ka taba alamar withdrawal. So idan ka taba withdrawal a nan gurin, zaka zo ka rubuta, sorry, zaka zo ka sa amount a nan ƙasa. So kafin mu zo mu sa amount din, sai ka je ka saita wato a wallet address naka inda zaka dinga wato withdraw. So idan zaka saita, zaka zo nan inda aka yi alamar dan alamar mutum. So a nan ne zaka zo ka duba inda aka rubuta bind to USDT address. So kamar yadda kake gani, in ka taba, zaka zo ka saka wato wallet address naka a nan, sai ka danna modify information. After ka yi haka, zaka ga successful ya hau. So bayan ka gama wannan, so ta nan ne zaka je kai withdraw. So idan kuma kana son kai making money a cikin wannan platform, so gashi nan zaka iya zuwa ka jawo ƙasa, ka tafi nan inda aka rubuta VIP 0, gashi nan kamar yadda kake gani. So sai ka taba shi kamar yadda kake gani. In ka ga dama shi zaka taba. So zai kawo kana, gashi nan kana da wato orders guda 10, free ne wannan wanda kake zaka yi wato making money da shi. So dan uwa, idan ka zo zaka ga dai kana da 5.000 ne na USDT. So don haka sai ka taba alamar start grabbing orders. So after ka taba, gashi nan zai searching, zaka gani kamar yadda kake gani. Sai ka danna alamar submit, zai dan yi wato searching. So after ya gama searching, gashi nan complete successful, sai ka koma back. So yanzu inda zaka ƙara taba start grabbing orders, zaka ga nuna maka cewa mission ɗinka ya ƙare. So bari kuma ku gani. So kun ga the minimum amount of VIP ya ƙare. So don haka zaka koma back ne ka dan jira yan wayansu sakanni. So bayan ka je ka dan jira wayansu sakanni zuwa kamar sakan 20 haka, zaka ƙara koma. A haka zaka yi ta yi. So yanzu kun ga wato USDT namu muna da 5.047 ne. So after kowane wato order zaka samu 0. Zaka samu 0.047 ne.
So da haka da haka har sai ka yi guda 10 nan a yau, kullum za ka yi guda 10. So minimum withdraw kuma, dan uwa, guda 10 ne kawai. So da ya kai guda 10 za ka cire nan take. So idan kuma kana son ka tara abin nan da yawa bayan ka yi wannan grabbing na kullum, so misali a yau kana son ka tara har kuma ka cire abinka, so dole sai ka yi a recharging a ciki, ma'ana ka yi wato deposit. After ka yi deposit, ka sa guda 10, so kaga a USDT naka zai kama guda 15 point something abin da dai ka tara. So da haka za ka yi ka tara ka cire. After ka cire, sai ka je ka yi wato sign out. Bayan ka yi sign out ka fita, ka je ka yi wato new register, shi ma ka ƙara tarawa, sai ka tura guda 10 ka cire nan take. Kaga a kwana ɗaya za ka iya tara abin da aka ce ma za ka iya tara USDT fiye da guda 50 rana ɗaya ta cikin wannan platform. So dan uwa, na gode. Idan ka daɗin bidiyon nan, ka danna min like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Na gode, sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Yanda za ka samu USDT 5.47 cikin sauƙi. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata ka natsu ka kalla tun daga farko har ƙarshen wannan bidiyon. So zan nuna maka kuma zan aje maka link a ƙasan description, inda ka danna link zai kai ka website ne da zaka yi register. After ka yi register, zaka je ka wato kana da daman ka yi inviting. In kuma baka bukatan ka yi inviting, nan take dai in kai register za a baka welcome bonus 5 USDT. So insha Allah zan nuna maka yanda za ka yi aiki a ciki, wato ka samu 5 point something a ciki, kuma idan kana wato VIP 0 kenan. So kullum kana da wato task guda 10 da zaka dinga yi kullum kullum. So idan kuma ka ga in kana da ra'ayin kai recharging a ciki, so zai fi maka sauƙi. Idan dai har kana da USDT a wallet naka, nan take zaka iya zuwa ka je kai recharging. After ka yi recharging kuma zaka yi withdraw din kuɗaɗen ka. Kaga ka samu wato idan ka saka guda 10, minimum deposit guda 10 ne. So after ka sa guda 10, zaka iya cire guda 15 point something. So kaga zaka tara kuɗi sosai da wannan. Kuma zaka iya ka buɗe wani account, nan ma ka ƙara tura guda 10, ka cire guda a 15 point something. A haka za ka yi ta yi, kai ta yi har ka tara kuɗi sosai sosai da wannan a website cikin sauƙi. Kafin mu ce kai tsaye ga wannan bidiyon, kar ka manta idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sabon bidiyon mu da zaran mun ɗaura. Nagode. So yan uwa, bayan na aje maka link a ƙasan description, inda kana zuwa nan gurin, bayan ka danna link ɗinka kamar yadda kake gani, so zaka dan jira ya searching. After ya kawo ka nan gurin, zaka saka wato Gmail naka a nan, sai ka rubuta username a ƙasa, sai ka sa password, kai confirming password. So a ƙasan da aka rubuta wato alamar input WhatsApp number kamar yadda kake gani, zaka saka number wayanka ne na WhatsApp, saboda za su iya turo maka sako wata rana ta a WhatsApp. So kasancewar suna yin updating, za su iya turo maka sako cewa sun yi updating wannan a website. Don haka zaka je ka duba cikin sauƙi. So na farko zaka saka Gmail kamar yadda aka saba. Misali ka sa Gmail naka kamar yadda kake gani. So wannan shine Gmail. Bayan ka saka a nan kuma zaka zo ka rubuta wato username naka kamar yadda kake gani. So misali sunanka Abba, sai ka dan sa da wayansu wato nambobi. Misali an ka bar shi haka ma is okay. So nan gurin password zaka sa kamar guda shida ne, sai kai confirming. So kamar yadda kake gani, after ka gama ka sa wato number WhatsApp naka, sai ka danna alamar a register. So kana danna alamar register, zaka jira, gashi nan successfully yayi registration. So kamar yadda kuke gani, gashi nan an bamu wato welcome bonus USDT guda 5. So ta yaya zaka je kai making? So dan uwa, zan nuna maka tun daga farko. So amma idan kana son ka yi inviting, zaka danna alamar invite, abu na farko kenan. So gashi nan ana maka bayani, zaka iya ka tsaya ka karanta in kana da time. So idan baka da time zaka wuce. So sai mu koma back. After ka dawo back kamar yadda kake gani, so idan kuma kana son ka yi recharging a ciki, zaka zo ka taba wannan alamar top up ɗin nan kamar yadda kake gani. So after ka taba, zai dan searching, sai ka shiga wato a USDT TRC20 kamar yadda kake gani. Bayan ka taba, za a baka wato wa link na address da zaka turo wannan TRC. So kamar yadda kake gani, gashin dai a haka zaka zo kai saving, kai copy. Bayan ka yi copy, sai ka je ka turo. After ka turo, nan take za su shigo. So a misali ka zo kuma bayan ka yi recharging kana son ka withdraw, nan take zaka zo ka taba alamar withdrawal. So idan ka taba withdrawal a nan gurin, zaka zo ka rubuta, sorry, zaka zo ka sa amount a nan ƙasa. So kafin mu zo mu sa amount din, sai ka je ka saita wato a wallet address naka inda zaka dinga wato withdraw. So idan zaka saita, zaka zo nan inda aka yi alamar dan alamar mutum. So a nan ne zaka zo ka duba inda aka rubuta bind To USDT address. So kamar yadda kake gani, in ka taba, zaka zo ka saka wato wallet address naka a nan, sai ka danna modify information. After ka yi haka, zaka ga successful ya hau. So bayan ka gama wannan, so ta nan ne zaka je kai withdraw. So idan kuma kana son kai making money a cikin wannan platform, so gashi nan zaka iya zuwa ka jawo ƙasa, ka tafi nan inda aka rubuta VIP 0, gashi nan kamar yadda kake gani. So sai ka taba shi kamar yadda kake gani. In ka ga dama shi zaka taba. So zai kawo kana, gashi nan kana da wato orders guda 10, free ne wannan wanda kake zaka yi wato making money da shi. So dan uwa, idan ka zo zaka ga dai kana da 5.000 ne na USDT. So don haka sai ka taba alamar start grabbing orders. So after ka taba, gashi nan zai searching, zaka gani kamar yadda kake gani. Sai ka danna alamar submit, zai dan yi wato searching. So after ya gama searching, gashi nan complete successful, sai ka koma back. So yanzu inda zaka ƙara taba start grabbing orders, zaka ga nuna maka cewa mission ɗinka ya ƙare. So bari kuma ku gani. So kun ga the minimum amount of VIP ya ƙare. So don haka zaka koma back ne ka dan jira yan wayansu sakanni. So bayan ka je ka dan jira wayansu sakanni zuwa kamar saƙon 20 haka, zaka ƙara koma. A haka zaka yi ta yi. So yanzu kun ga wato USDT namu muna da 5.047 ne. So after kowane wato order zaka samu 0. Zaka samu 0.047 ne. So da haka da haka har sai ka yi guda 10 nan a yau. Kullum za ka yi guda 10. So minimum withdraw kuma, dan uwa, guda 10 ne kawai. So da ya kai guda 10 za ka cire nan take. So idan kuma kana son ka tara abin nan da yawa bayan ka yi wannan grabbing na kullum, so misali a yau kana son ka tara har kuma ka cire abinka, so dole sai ka yi a recharging a ciki, ma'ana ka yi wato deposit. After ka yi deposit, ka sa guda 10, so kaga a USDT naka zai kama guda 15 point something abin da dai ka tara. So da haka za ka yi ka tara ka cire. After ka cire, sai ka je ka yi wato sign out. Bayan ka yi sign out ka fita, ka je ka yi wato new register, shi ma ka kara tarawa, sai ka tura guda 10 ka cire nan take. Kaga a kwana ɗaya za ka iya tara abin da aka ce ma za ka iya tara USDT fiye da guda 50 rana ɗaya ta cikin wannan platform. So dan uwa, na gode. Idan ka daɗin bidiyon nan, ka danna min like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Na gode, sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Yanda za ka samu USDT 5.47 cikin sauƙi. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata ka natsu ka kalla tun daga farko har ƙarshen wannan bidiyon. So zan nuna maka kuma zan aje maka link a ƙasan description, inda ka danna link zai kai ka website ne da zaka yi register. After ka yi register, zaka je ka wato kana da daman ka yi inviting. In kuma baka bukatan ka yi inviting, nan take dai in kai register za a baka welcome bonus 5 USDT. So insha Allah zan nuna maka yanda za ka yi aiki a ciki, wato ka samu 5 point something a ciki kuma idan kana wato VIP 0 kenan. So kullum kana da wato task guda 10 da zaka dinga yi kullum kullum. So idan kuma ka ga in kana da ra'ayin kai recharging a ciki, so zai fi maka sauƙi. Idan dai har kana da USDT a wallet naka, nan take zaka iya zuwa ka je kai recharging. After ka yi recharging kuma zaka yi withdraw din kuɗaɗen ka. Kaga ka samu wato idan ka saka guda 10, minimum deposit guda 10 ne. So after ka sa guda 10, zaka iya cire guda 15 point something. So kaga zaka tara kuɗi sosai da wannan. Kuma zaka iya ka buɗe wani account, nan ma ka ƙara tura guda 10, ka cire guda a 15 point something. A haka za ka yi ta yi, kai ta yi har ka tara kuɗi sosai sosai da wannan a website cikin sauƙi. Kafin mu ce kai tsaye ga wannan bidiyon, kar ka manta idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sabon bidiyon mu da zaran mun ɗaura. Nagode. So yan uwa, bayan na aje maka link a ƙasan description, inda kana zuwa nan gurin, bayan ka danna link ɗinka kamar yadda kake gani, so zaka dan jira yi searching. After ya kawo ka nan gurin, zaka saka wato Gmail naka a nan, sai ka rubuta username a ƙasa, sai ka sa password, kai confirming password. So a ƙasan da aka rubuta wato alamar input WhatsApp number kamar yadda kake gani, zaka saka number wayanka ne na WhatsApp, saboda za su iya turo maka sako wata rana ta a WhatsApp. So kasancewar suna yin updating, za su iya turo maka sako cewa sun yi updating wannan a website. Don haka zaka je ka duba cikin sauƙi. So na farko zaka saka Gmail kamar yadda aka saba. Misali ka sa Gmail naka kamar yadda kake gani. So wannan shine Gmail. Bayan ka saka a nan kuma zaka zo ka rubuta wato username naka kamar yadda kake gani. So misali sunanka Abba, sai ka dan sa da wayansu wato nambobi. Misali an ka bar shi haka ma is okay. So nan gurin password zaka sa kamar guda shida ne, sai kai confirming.
So kamar yadda kake gani, after ka gama ka sa wato number WhatsApp naka, sai ka danna alamar a register. So kana danna alamar register, zaka jira. Gashi nan successfully yayi registration. So kamar yadda kuke gani, gashi nan an bamu wato welcome bonus USDT guda 5. So ta yaya zaka je kai making? So dan uwa, zan nuna maka tun daga farko. So amma idan kana son ka yi inviting, zaka danna alamar invite, abu na farko kenan. So gashi nan ana maka bayani, zaka iya ka tsaya ka karanta in kana da time. So idan baka da time, zaka wuce. So sai mu koma back. After ka dawo back, kamar yadda kake gani, so idan kuma kana son ka yi recharging a ciki, zaka zo ka taba wannan alamar top up din nan kamar yadda kake gani. So after ka taba, zai dan searching, sai ka shiga wato a USDT TRC20 kamar yadda kake gani. Bayan ka taba, za a baka wato wa link na address da zaka turo wannan TRC. So kamar yadda kake gani, gashin dai a haka zaka zo kai saving, kai copy. Bayan ka yi copy, sai ka je ka turo. After ka turo, nan take za su shigo. So a misali ka zo kuma bayan ka yi recharging kana son ka withdraw, nan take zaka zo ka taba alamar withdrawal. So idan ka taba withdrawal a nan gurin, zaka zo ka rubuta, sorry, zaka zo ka sa amount a nan ƙasa. So kafin mu zo mu sa amount din, sai ka je ka saita wato a wallet address naka inda zaka dinga wato withdraw. So idan zaka saita, zaka zo nan inda aka yi alamar dan alamar mutum. So a nan ne zaka zo ka duba inda aka rubuta bind to USDT address. So kamar yadda kake gani, in ka taba, zaka zo ka saka wato wallet address naka a nan, sai ka danna modify information. After ka yi haka, zaka ga successful ya hau. So bayan ka gama wannan, so ta nan ne zaka je kai withdraw. So idan kuma kana son kai making money a cikin wannan platform, so gashi nan zaka iya zuwa ka jawo kasa, ka tafi nan inda aka rubuta VIP 0, gashi nan kamar yadda kake gani. So sai ka taba shi kamar yadda kake gani. In ka ga dama shi zaka taba. So zai kawo kana, gashi nan kana da wato orders guda 10, free ne wannan wanda kake zaka yi wato making money da shi. So dan uwa, idan ka zo zaka ga dai kana da 5.000 ne na USDT. So don haka sai ka taba alamar start grabbing orders. So after ka taba, gashi nan zai searching, zaka gani kamar yadda kake gani. Sai ka danna alamar submit, zai dan yi wato searching. So after ya gama searching, gashi nan complete successful. Sai ka koma back. So yanzu da zaka ƙara taba start grabbing orders, zaka ga nuna maka cewa mission ɗinka ya ƙare. So bari kuma ku gani. So kun ga the minimum amount of VIP ya ƙare. So don haka zaka koma back ne ka dan jira yan wayansu sakanni. So bayan ka je ka dan jira wayansu sakanni zuwa kamar sakan 20 haka, zaka ƙara koma. A haka zaka yi ta yi. So yanzu kun ga wato USDT namu muna da 5.047 ne. So after kowane wato order zaka samu 0. Zaka samu 0.047 ne. So da haka da haka har sai ka yi guda 10 nan a yau. Kullum za ka yi guda 10. So minimum withdraw kuma, dan uwa, guda 10 ne kawai. So da ya kai guda 10, za ka cire nan take. So idan kuma kana son ka tara abin nan da yawa bayan ka yi wannan grabbing na kullum, so misali a yau kana son ka tara har kuma ka cire abinka, so dole sai ka yi a recharging a ciki, ma'ana ka yi wato deposit. After ka yi deposit, ka sa guda 10, so kaga a USDT naka zai kama guda 15 point something abin da dai ka tara. So da haka za ka yi ka tara ka cire. After ka cire, sai ka je ka yi wato sign out. Bayan ka yi sign out ka fita, ka je ka yi wato new register, shi ma ka kara tarawa, sai ka tura guda 10 ka cire nan take. Kaga a kwana ɗaya za ka iya tara abin da aka ce ma za ka iya tara USDT fiye da guda 50 rana ɗaya ta cikin wannan platform. So dan uwa, na gode. Idan ka daɗin bidiyon nan, ka danna min like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Na gode, sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.